بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, tattaunawarmu yau wata tattaunawa ce ta musamman saboda munasabar shigarmu wannan shekara sabuwa a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shekara ta 1445 a lissafin hijira. Kuma musamman ba hijirar kawai ba, magana akan wannan wata mai alfarma, shaharullahi Muharram. Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani lissafin watanni a wurin Allah tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa guda 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waɗannan watanni guda 12, a cikinsu kuma akwai guda huɗu masu alfarma. Alfarma, daraja, tsarewa, an haramta zalunci, an haramta hatta yaƙi a cikinsu. Waɗannan watanni guda uku a jere suke, ɗaya kuma daban. Ɗayan da yake gefe daban shine watan bakwai, watan Rajab. Guda uku kuma da suke jere shine Dhulqa'dati da Dhulhijja da kuma Al-Muharram. To a cikin Al-Muharram akwai babban abu da yake da alaƙa da ranar Ashura. Ranar Ashura ana kiranta ranar Ashura, ma'ana ranar 10 ga wata, kamar da ake cewa Tasu'a shine ranar 9 ga wata. Ranar Ashura tana da muhimmanci ga musulmi saboda a cikinta akwai wata ibada ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana. Kafin mu zo kan wannan ibadar ta azumi, akwai buƙatar mu tattauna ita ranar Ashura, abinda take, tarihinta da asalinta. A yadda ya zo a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, akwai azumin Ashura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama yake yi tun ma kafin a hijira, kamar da ya zo a hadithin Aisha fi sahihain, ta ambata cewa azumin Ashura azumi ne da dama muta Laraba Quraishawa suna yin sa tun a jahiliya. Sannan da shi ne ma kamar azumin farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira ya zo Madina, ya samu Yahudawa suna yin azumi ranar Ashura saboda dacewa da wata munasaba, har ya tambaye su meye wannan, suka ce rana ce da a cikinta Allah ya tserar da Annabi Musa, shi yasa muke azumtarta. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, to ai mu mun fi ku cancantar alaƙa, kusanci, dangantaka da Annabi Musa, domin kuwa Annabi Musa annabi ne na Allah, manzo ne na Allah, kuma akan tauhidi yake, musulunci ya zo da shi, bai zo da yahudanci ba. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke nufi. Yahudawa kuwa sun canza addinin su, wani abu suke daban. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai mu mun fi ku cancantar alaƙa da a ce mu muke tafiya da daidaito da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine ya umarci sahabbai a yi azumin Ashura, kuma ya riƙa yi shi kansa ya yi, har saboda kuma ya saba ma Yahudawa, ya ce in ya rayu zuwa shekara mai zuwa, to zai azumci ranar 9 ga wata domin ya saba musu. Domin dama idan shari'a ta zo da wani abu wanda shari'un da suke gabaninmu su ma sun zo da shi, to akan saba wa Ahlul kitabi a siffarsa, amma asali dama shari'ar mu muke bi. To wannan dai shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana a yi ranar Ashura. Ranar Ashura akwai mauƙifi ko halaye matsaya-matsaya guda uku da ya kamata a ambata dangane da ita, lura da halin al'umma da matakin da al'umma suke ɗauka dangane da wannan rana. Wannan rana ta Ashura, wato 10 ga watan Muharram, sai cikin ƙaddarar Allah da hikimar Allah sai ta yi daidai da ranar da wani abu marar daɗi kuma ya auku a tarihin musulmi baki ɗaya. Shine kisa na zalunci da aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin shugabannin samarin aljanna, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Kisansa ya zo a hannun azzalimai da suka kashe shi, kuma wannan kisa ibtila'i ne ga al'umma baki ɗaya, wanda wani abu ne da al'ummar musulmi faji'a ce da ta same su, sun ji tsafi, babu wanda ya farin ciki sai mutanen da ba mutanen kirki ba. Shi sa ina tuna wata magana ta Malam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda da yawa daga cikin mazowa son zuciya da 'yan bidi'o'i suke sukansa da cewa baya son alil baiti. In ya ambaci Husaini radiyallahu ta'ala anhu, yakan ce radiyallahu anhu wa la'ana man qatalahu wa radiya bi qatlihi. Haka yakan faɗi, ya ce Allah ya yarda da shi, Allah kuma ya tsine wanda ya kashe shi kuma ko ya yarda da kisan. Shi yasa a wannan munasaba yake da kyau mu bayyana mawqifin Ahlus sunnati wal jama'a dangane da wannan lamari kafin mu dawo kan maganar azumi. Wannan lamari na kisan Husaini radiyallahu ta'ala anhu, na san masu sauraro ba yau suka fara jinsa ba, kuma sun ji kissar yadda abin ya faru, kuma wannan tattaunawa ta mu bata isa mu tattauna tun daga farkon tarihin abin har zuwa ƙarshensa ba. Amma dai zancen shine wannan abin da ya auku, mutane sun kasu kashi uku dangane da shi, musamman dangane da ita ranar ta Ashura. Akwai waɗanda suka wuce iyaka dangane da Sayyidina Hussein wajen sansa, kuma suka ƙirƙiri wasu bidi'o'i da nau'o'i daban-daban na bauta waɗanda ba su da asali a addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, addinin Musulunci. Suka ƙirƙiri wasu abubuwa, suka mai da ranar Ashura rana ce ta baƙin ciki, rana ce ta kuka, rana ce ta yanka jiki da sare-saren jiki, kamar da muke gani a wasu ƙasashe na Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, da ƙasashen da suke dangana kansu zuwa ga wannan aƙida, aƙidar Shi'a nake nufi, wanda aƙidar su ce wannan irin abu. Saboda dama su addinin su ya ginu akan wuce iyaka wajen son alil baiti da kuma dai ƙirƙirar ma wani sabon addini da sunan Shi'a a dangana shi ga Musulunci. To sukan yi wannan abubuwa musamman suna yi don su tuna menene ya auku ga Sayyidina Husaini a ranar 10 ga wata, a sa baƙaƙen kaya ana yanka jiki, suna yanka kansu da takubba, kamar da muke gani a tashoshi na talabijin nasu a wurare da daban-daban. Kuma wani abu ne da mun sha magana a kansa ko da cikin darussa da muke gabatarwa, musamman darasin Minhajus Sunna, har mun karanta wurare da yawa daga cikin malaman Shi'a da kansu na zamani suke tabbatar da cewa wannan lamari daga wasu addinan aka same shi.
Sun ambata, kamar yadda Musa al-Musawi ya ambata a cikin littafinsa Ash-Shi'atu wat Tashih, yake ambata cewa wannan abin da ake yi na dukan jiki da saran jiki da yankan jiki, kaga har da jarirai, mutum a haifa masa jariri sai ya ɗauke shi ya je gun wani malami nasu na Shi'a, sai a sa takobi a yanki kan yaro ko yaro ƙarami, wai ya zub da jini irin yadda Husaini ya zub da jini. Wannan sun ambata cewa, kamar da Musa ya ambata cewa wannan abun ya shigo musu ne daga addinin Indiya, wato addinan Indiya da suke azabtar da kansu akan irin waɗannan abubuwa a tasu mahangar ta addininsu, shine ya lallabo, ya lallabo, ya lallabo, ya shigo musu. Wannan sanannen abu ne, malamansu da yawa sun ambaci wannan asali. Duk da ka san shi mai bid'a kullum shaidan yakan ziga shi a bid'arsa, gashi babu dalili. Dalilin an ce dalili abin da za a samu a Qur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke magana akan irin waɗannan abubuwa. To har sai kaga saboda zafin kai da bid'anci har mutum ya ɗauki wannan ma shine asalin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka sani daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi ne ranar Ashura, ba baƙin ciki ne ba. Haka sahabbai, haka tabi'ai. Daga lokacin da wannan abu ya faru, shikenan kuma sai ya zama aka koma aka canja tarihin musulunci. Kai ka ɗauka addinin musulunci gaba ɗaya ya koma yana da alaƙa ne da tarihin wannan abin da ya faru a ga Sayyidina Hussein radiyallahu ta'ala an, wanda kuma ba haka ba ne. Addinin musulunci ya riga ya cika tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Kamar yadda al-Imam Malik ibn Anas yake faɗi cewa duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a yana ganin ta mai kyau ce, to kamar ya zargi, ya riya, ya tuhumi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai cika addini ba, bayan ko ga abin da Allah ya ce. Wato duk abin da Allah, wato bai zama addinin musulunci ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a yau ba zai zama addini ba, in ji Imam Maliku. Wannan sananniyar magana ce. Da haka addinin musulunci a cike yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad." Addinin musulunci dai cikakke ne. Wannan bakin cikin da kuma farar da irin waɗannan damuwa don haifar da gaba, kamar da kullum muke faɗi, addinin Shi'a baya yiwuwa sai da gaba, kuma gabar irin waɗannan munasabobin a riƙa raya su shi ke haifar da wannan. Kusan Shi'a galibi ba zama suke suna karantar da mutane addini ba, amma waɗannan munasabobin su ake istiglali, a yi amfani da su a zauna ta zage-zage da rantse-rantse da tsine-tsine, ana tsinuwa ga Banu Umayya, tsinuwa ga Yazid, tsinuwa ga waye ga waye, ana ambatan sunayen mutane. Da kuma duk waɗannan abubuwa ba sa cikin abin da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Babu mai iya claiming wannan abin ya kawo maka dalili cewa wannan shine, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani shi ya fi kowa daraja a duniya. Ya rasu, amma ba a ɗauki ranar rasuwarsa ana irin wannan bakin ciki ba. Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, Ali ibn Abi Talib, ga Ja'far ibn Abi Talib, Hamza ibn Abdul Muttalib, dukkansu sun rasu. Waɗannan mutum biyu da Hamza da Ja'far sun rasu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kintsa wa mutane irin wannan tsari, kuma duk kashe su aka yi. Hamza a wurin yaƙi, haka shi ma Ja'far at-Tayyar shi ma a wurin yaƙi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce in ranar mutuwar su ta zagayo a ƙirƙiri wani abu a riƙa yi. Kuma daga baya Sayyidina Ali ranar Juma'a 17 ga watan Ramadan, Abdurrahman ibn Muljam ya je kashe shi, daga cikin waɗanda Khawarijawa suka tura a kashe shi. Suka kashe shi yana hanyar zuwa masallaci sallar asubahi. Kaga shi ma kisa ne na zalunci. Kuma kowa ya tabbatar da cewa Sayyidina Ali, kamar da Ibn Rajab ya ambata, Ibn Kathir ma ya ambaci wannan cikin Al-Bidaya wa Nihaya, yake cewa Ali ibn Abi Talib tabbace ya fi Husaini daraja, ya fi shi matsayi a musulunci. Amma kaga shi ba a mai da ranar mutuwarsa wannan ba, amma kawai shi a san amfani da wannan dama ne.
Su canja tafiyar tarihi baki ɗaya, a koma kamar kai ka ɗauka addinin Musulunci ya koma addinin Husaini. Husaini radiyallahu ta'ala anhu wajibi ne sansa da shi da sauran alil baiti, amma ba a bauta musu ba. Wannan mawƙifi na Shi'a sai ya haifar kuma da wani mawƙifin daban. Ko kafin mu wuce mawƙifin Shi'a, na sani mutane suna ji irin yadda Shi'a suka kuzuzuta inda aka kashe shi Husaini, wato ƙasar Karbala. A littafansu har suna fifita ƙasar Karbala akan Ka'aba. Har wata riwaya da suke kawowa cewa ƙasar Karbala tana gaya wa Ka'aba, ke Ka'aba ki yi mana shiru, ba dan ni ba ma da ba a halicce ki ba. Kai ka ji zuƙi ta malle, ma'ana ba dan ma Karbala ba to da ba a halicci Ka'aba ba. To menene alaƙar su? Babu. Hadda cewa kuma duk mutumin da ya ziyarci kabarin Husaini ranar Arfa, kaga ranar Arfa a lokacin aikin haji ne, lokacin aikin haji kuma a Maka, a nan ariyar Arfa, Mina, a nan ake yi. To wanda wane duk kaga kenan duk mutumin da zai ziyarci Husaini ranar Arfa to bai aikin haji ba. Suka ce yana da ladan aikin haji sau 70,000 duk wanda ya wannan. Wani kuma duk wuce iyaka ne da yake dama sananne ne a addinin Shi'a, suna ɗora mutane a kai. Ku duba ku gani irin ƙoƙarin da al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, wato ƙasar Saudiya, suke wajen kula da waɗannan wurare da tsabtace su da gyara su da ginin su, manya-manyan ginin da wallahi mutumin da zai yi don a yaba masa ma dan riya zai iya yin ƙasa da haka kuma a yaba masa. Amma wannan ya nuna irin, ku duba irin aikin da suke na kula da alhazai da sauransu, wanda ya nuna maka cewa ainihin abin ya fi ƙarfin a ce riya ce. Muna roƙon Allah ya saka musu, Allah ƙara kuma ɗaukaka waɗannan wurare. Muta a gefe na biyu shine waɗanda suka ƙirƙiri kuma ibadar murna da farin ciki ranar Ashura. Wannan su ne Nasibawa, musamman daga cikin Marwaniya a Sham, mutanen Sham waɗanda suke gaba da Ahlul Baiti a wancan lokaci, sun mai da wannan abu an ƙirƙiri tausi'a, yalwata abinci da sanya tufafi da nuna baƙin ciki da sauran abin nan da farin ciki da murna, kishiyar abin da Shi'a suke na baƙin ciki. To abin da yake daidai shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a koma addinin da yana nan kafin a kashe Husaini. Addinin Musulunci kuma ya cika tun kafin a kashe Husaini radiyallahu ta'ala anhu, shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin adalci, addinin daidaituwa, addinin tsakaituwa, shine alwasat, huda baina dalalatayn, sunna والتوسط والاعتدال بين الإفراط والتفريط. Shine ayi azumi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan azumi kuma yayi umarni a yi shi. Kaga kenan ya faɗa da baki, ya aikata a aikace. Haka wannan ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma haka dukkan malamai daga sahabbai da tabi'ai da suka biyo baya abin da suka aikata kenan. Idan Ashura ya zo, a azumci ranar 9 ga wata, a azumci ranar 10 ga wata, a azumci ranar 11 ga wata, ko don gudun kokonto da a lissafi. Mutumin da ya yi kwana 3 ba matsala, wanda kuma ya 9 da 10 ya yi sunna a aikace da kuma a faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce a yi ranar 9 ga wata, ya ce in na rayu zuwa shekara mai zuwa to lalle na asuman na tasi zan yi ranar 9 ga wata. Haka wannan ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawqifin musulmi kuma dangane da wannan abu da yake zagayowa, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya sha faɗa cikin Minhajus Sunna, sunna ita ce in mutum ya tuna bala'i da ya auku, in ka tuna kisan Husaini lalle zalunci ne, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata duk mutumin da ya tuno musifar da ta same shi yayi istirja'i, to Allah maɗaukaki zai ba shi lada na wannan musifa kamar ranar da ta faru. Haka wannan ita ce sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba a riƙa zagaye gari ana baƙin ciki, ana tunawa mutane gaba, a ƙi mutane, ana sukan Banu Umayya ne cewa su ne suka kashe Husaini, don haka kenan duk wanda yake kan sunna a yanzu kamar shi ma ɗan Banu Umayya ne. Wannan zalunci ne da rashin basira ma kuma.
Zalunci ne, zalunci ne wannan hukuncin ga musulmi, a ce duk wanda yake Ahlus sunna to shine yanzu ke wakiltar Banu Umayya. Wannan ƙarya ce. Yawa, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti da sahabbai duk abu ɗaya ne, duk ɗalibansa ne, yan makarantarsa ne, shi ya tarbiyyantar da su akan tauhidi da bautar Allah shi kaɗai da girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da biyayya gare shi. Wannan shine asalin addini, ta'atullahi wa ibadatullah. Wannan shine asalin addini. Kuma sannan a yi tamassuk bi sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarkin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga karkacewa da bin bidi'o'i, biɗa ta wuce iyaka da biɗa ta sakaci. Allah ya dora mu akan adalci da daidaito da kuma wato tsakaituwa a dukkan tunaninmu da maganganunmu da kuma ayyukanmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.